Aikin banza, aikin wofi. Wallahi baki taɓa zubar da mutunci na kamar wannan ba. Kin ci zarafi na. Wallahi kin ci mutunci na. Ba zan taɓa manta da abin da kika min ba. Allah ya isa tsakanina.
Dan Allah ka yi haƙuri mai gida, wallahi ban taɓa fita ba sai yau. Yau ɗin ma tsotsayi ne, ka san tsotsayi baya wuce rana.
Kada na gabara can. Ki rufe min bakin ki. Ka ki ƙara min kira min wannan tsotsayin. Wallahi in kika ƙara magana tsotsayin nan sai na sa almakashi na datse igiyar da take haɗe tsakanina da ke ta kula mana da dangantaka. Mutuniyar banza. Kuma ki tanaji kuɗin su, ki ba su abin su. In ba ki da kuɗi kuma ki tanaji zama a gidan yari, wallahi sai dai ki riƙe a ciki.
Allah ma zai
Magana ce ta yara ya ɗebe su a kai ƙauye.
Allah ya baka haƙuri. Allah ma zai kiyaye.
Sakamako na kenan, kin sani razani daren nan. Na so ki zo gidana matsayin matata, in yi miki gata, sai gashi lokaci ɗaya kin canja komai. Kin san na so ki da gaske, yarda na baki.
Dan Allah da gaske kike yi? Kai, amma na yi farin ciki. Yaushe za ki shigo? To shi kenan, ina nan ina jiran ki, kar ki damu. Aha. Ok, to ba damuwa.
Sakamako, sakamako, kin ɓoye komai, ke baki da tsoron Allah ma.
Au, ku ne?
Ku ne dama? Mai shari'a ce?
Wallahi mu ne a tafe, mun zo ganin jaririya ne.
To ai da kun yi haƙuri za a ɗauko ta a zo a kawo muku gida, amma saboda rashin kunya da fitsara kuka ɗebo ƙafa kuka zo min gida.
Saurara, arziki ne ya kawo ba tsiya ba.
Sai kuma gashi wutsiya muka iya ba arziki ba.
Kin ga Hajara, ki ƙyale su, kar ki biye musu.
Kin ga dakata, ki banni da su in nuna musu matsayinsu.
Ke ga falalliya. Ba yadda za a ce ki shigo mana har cikin gida ki ce za ki ɗaga mana murya, ba a fi mu zane ba ballantana a kaɗa mana ƙwarƙwata. Aikin banza, aikin wofi.
Har wani gida gare ku? To gaya miki gidan da nake, gurin da nake kiwon kaji da kifi, ai yafi wannan gidan naku daraja.
Aikin banza, aikin wofi, an ki auruwa. Shi sa ka tallata wa namiji kai a cikin titi, a cikin jama'a, an yi asara wallahi.
Shine me to?
Abun kunya, an ji kunya.
Kai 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 kai, mai haka?
Sannu ku ko? Ah, mai shara. Sannu ku ne. Ke me haka?
To ai ka san me ya faru, ka fi kowa sani. Za ta shigo mana gida saboda ba su da kunya su ce za su shigo barka. In suka yi haƙuri ba za a kai musu 'yar har gida ba ne ba.
Lalla ku wuce da Allah.
Kai dama haka kake ai. Zo mu tafi.
Mai shari'a ya gida. Sannu ku da zuwa.
Da Allah zo mu tafi. Mun zo tuna mana wulaƙanci a cikin gida.
Ah, mai shari'a.
Yawwa, ni kam kin ce min da akwai magana da za mu tattauna. Yawwa, ina jin ki.
Gaskiya Sadiq, ka ci gaba da gaya wa abokinka gaskiya, saboda wallahi hanyar da ya ɗauko ba mai ɓullewa ba ce.
Ah, ban gane ba Amina. Me yake ƙara faruwa ne?
Au, ka manta abin da yake faruwa? A ce mace matar aure ce amma bai daina bibiyarta ba, soyayyarta ta ƙi fita daga ransa.
Amina, wai sai ka ce baki san so ba ne? Ya kamata a ce ki zama mai uzuri akan bawan Allah nan Zax. Yana iya bakin gwargwadonsa wajen ganin ya cire ta a zuciyarsa. Eh, kuma sannan bugu da ƙari shi fa so wani abu ne, halitta ce wanda lokaci ɗaya ke shiga zukatan bayi. Amma cire shi ina mai tabbatar miki wallahi tallahi sai an yi da gasken gaske. Saboda wani wallahi tallahi har ƙarshen rayuwarsa sai ya zo gargaran mutuwa, har ya zo ma zai mutum wallahi bai fita daga cikin zuciyarsa ba. Kuma na san yanzu ma wani kula ta ma yake yi.
To gaskiya Allah ya sa baya kula ta saboda ina guje mai fushin Ubangiji. Saboda aure ba abun wasa ba ne.
To, Amina kenan. Amma dai yanzu misali kamar mu ne fa a ce ni da ke ɗin yadda muke ƙaunar junanmu, lokaci ɗaya wani a ce ya zo kawai yana nema ya raba ni da ke. Ai kin ga wallahi ni zan iya rasa rayuwata ma akan ki.
Don Allah ka daina wannan misalin saboda in na rasa ka tamkar na rasa rayuwata ne.
To, ni ma ai da wasa nake yi. Ku ce mu je.
Do Allah, do Allah ku yi haƙuri mai shari'a. Do Allah, do Allah ku yi haƙuri.
Ba komai baba. Ai gani ne idan mutum ka zo ka taya shi farin ciki, ai ba abin damuwa ba ne ba. Amma ba komai.
Gaskiya ne. Sun san sha'anin mata sai haƙuri.
Ai ni zuwa daga zuwa barka.
Ai dai ka ƙara haƙuri, do Allah. Ƙara haƙuri.
Shikenan baba. Ga wannan a siyo takwara.
Har da wahala. Allah saka da alheri.
To amin baba, mun gode yauwa.
Mutanen banza, mutanen wofi. Alheri yana bin ku har gida kun tsaya kuna mutane hauka.
Gaskiya Hajara, mutanen nan ba su da kirki.
Ai da mun musu lakwalako ba a san irin rashin mutuncin da za su yi ba. Shi yasa nake gaya musu ke dakatar da ni. A zo musu barka ko su dinga gaya mana baƙaƙen maganganu a kan me?
To ai baki sani ba, ai ba za a biya ta tasu ba. Idan aka biya ta tasu ai sai a ƙone gidan ko?
Da shari'a kenan. Ki shirya karɓa ɗin, Allah ya baki.
To ban da abinki Hajara, ina ni ina jego kuma.
Ai karɓa za ki hannu biyu. Ya daga sama?
Shikenan, shiga mota.
Sakamako, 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 sakamako na kenan. Kin sani razani turan nan na so ki zo gidana. Matsayin matata in yi miki gata, sai gashi lokaci dai kin canja komai. Kin san na so ki da gaske, yarda na baki, ina ta yaban halinki. Kin yi mini ƙarya ashe da mijinki. Ayya sakamako, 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 sakamako. Kin ɓoye komai, ke baki da tsoron Allah ma. Kin sa ni cikin sabo, ni dai baki kyauta.
Wai ya labarin wajen su mai jego kuwa?
Mai jego? Allah suna nan lafiya. Yanzu ma da zan baro gidan ma su mai shari'a suna ƙoƙarin za su je su ga jariri.
Su mai shari'a?
Yi mana.
Su mai shari'a? Za su je gidan su Iman ɗan ganin jaririya? A kayi ganganci wallahi.
Kamar ya?
Amma dai ka san waɗannan mutanen ba mutunci ne da su.
To kuma ya razi da ikon Allah, haka Allah ya kaddara.
Ba zan biya rodin wannan ba. Kin cutar man da rayuwa.
Kaga Iman din ce ma take kira na. Hello? Alaikum.
Ka riƙe sallamar ka, bana buƙata inda kake da mutunci na kake tura saƙon aminci. Kiran ka ne in maka godiya bisa turo min wa'innan tsofaffin kilakin da kai cikin gida. To su za su yi mana me? Me za su yi mana in sun zo?
Ka san Allah, na rantse da Allah, wallahi wallahi ka sake kai kuskuren sa ma yarinya na sunan wannan yar iskar karuwan matan, na rantse da Allah sai dai ka ɗauki yarinyar ta shayan maka da ita. Na rantse da Allah, kana ganin wasa ko?
Salamu alaikum. Ke kuma da wa kike?
Nazi. Gaskiya mutanen nan ba su da mutunci. Ka ji abin da yarinyar take faɗa, Iman? Wai mai shari'a take kira da tsohuwar kiraki, wai idan dai na sake na saka mata suna sai dai sunan mai shari'a sai dai ita ta sha da ita.
Laki, yanzu Iman har tana da idon da za ta kalli wata ta ce mata laki? Tana gaskiya ni a gani na shawarar da zan baka sani. Hakura da wannan ƙudurin naka. Na sa wa wannan jaririyar sunan mai shari'a.
Wa, haba. Ai wallahi in duk duniyar nan za su haɗu wallahi ba wanda ya sai sani in canza wannan ƙudurin. Ai idan ma na janye wannan ƙudurin to yana nufin kenan Iman ta ci galaba a kaina. Haba dai. Wallahi ba zai yi ba. Kaga, ni yanzu gidan zan tashi ne. Dan na san na kira mai shari'a yanzu a waya ba ta gaya ma ba.
Sakamako na kenan, kin sani razani tun nan na so ki zo gidana. Matsayin matata, in yi miki gata, sai gashi lokaci dai kin canja komai. Kin san na so ki da gaske, yarda na baki, ina ta yaban halinki. Kin yi mini ƙarya ashe da mijinki.
Ke da ki tun ɗazun kin zai sai faɗa ke da ke ta kanki.
Ni da wannan matar Salim ɗin mana, ko jajjiya ta ɗauko kafafuwa ta zo wai yi min barka.
A dai dinga haƙuri. Yanzu laifi ne don ta zo ta duba ki, ta zo ta miki barka?
Ba za ki gane ba, ba za ki fahimta ba. Kin san me yake nufi shi Salim ɗin? Wai yana nufin zai sa mata sunan yarinya, sunan yarinya zai sunan ita matan zai sa ma yarinya.
A a a a. Wannan ga mari ga tsinka jaka? Ta aure miki miji sannan kuma yanzu ta biyo daga baya ce za a sa wa irki sunanta? Gaskiya shi ma hakan da ya bai kamata kuma ba za a saka wannan sunan ba. Me na damun kanki?
Kin san menene? Wai da ɗaukar 100,000, wai gashi nan wai a sayo baby wai kaya. Ko uban waye ta ina buƙatar kuɗi?
Har 100,000 ta ɗauka ta baki? Ai ko ta cancanci a sa mata sunan yar. Tunda har 100,000 aka ɗauka aka baki.
Yau mun ga tijara. Yarinya karama mu za ta gaggaya magana sai rashin arziki.
Ke dai Allah ne ya kiyaye ba mu tafi da wannan yaron ba. Da mun tafi da shi ban san abin da zai faru ba.
Mami, me ya faru ne?
A ba komai.
Dole mu faɗa masa tunda dai ɗanmu ne. Tunda gaya masa ai ba laifi ba ne. Kaga gidan matan ankul ɗinka muka je. Aka zage mu har aka ce mana tsofaffin kilaki.
Tsofaffin kilaki kuma?
Eh.
Amma mami, ni ko wannan wace 'yar wahala ce ta faɗa miki wannan kalmar? Ya zama dole na yi maganinta. Ko ma wace ce?
Kin gani ko? Allah ya taƙaita wahala. Shi yasa na ce gwanda da Allah ya sa ba da shi muka je ba. Da ban san me zai faru ba.
Amma mami, ku kuma sai ku ƙyale su?
Ai kai dai Allah ne ya tarfa garin su nono. Ana cikin haka mai gidan ya dawo.
Kalle ni da kyau Suhaima, kin san ni ban yi miki kama da wadda za ta zo ta haifar wata katuwar banza yarinya a sa mata suna ba wallahi. Ba zan taɓa yarda da wannan cin kashin ba. Ni ba ma wannan ba. Waya maganar Zax ne.
Zax yana nan cikin ƙoshin lafiya kuma yana tunanin ki koyaushe kamar yadda ke kike tunaninsa. Sai dai da wani hanzari ba gudu ba. Dole idan kina son cika burinki sai kin yi ƙoƙarin raba shi da wannan abokin nasa Sadiq, saboda shi ne ke dagula mai lissafi a kanki.
Gobe insha Allahu ni ma zan koma makarantar. Zan je in gaya masa ƙudurin da ke cikin zuciyata.
Ko kefa?
Ko suna so ko ba sa so.
Dole a gan ku a tare. Kin ga hakan ya fi.
Sakamako, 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 sakamako.
Wa alaikum salam.
Wallahi na so a ce da yaron nan kwaci. In ya so ya ci musu mutunci, tunda su ba su gaji mutunci ba. Saboda su ba su da mutunci kawai shine za su yi muku wannan magana? To ko suna so ko ba sa so, Allah ya riga ya yi, yarinya yarinya ta ce, kuma ni nake da hurumin da zan sa mata sunan da ya dace.